Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na tauhidi yau bi iznillahi wa bi'aunihi. Idan ban manta ba, darasinmu can mun fara magana kan ar-risalatu thaniya, sako na biyu, fi ma'ana tagut, ma'anar tagutu. Menene tagutu? Mun fara yin magana amma ba mu kai ƙarshe ba. Mun tsaya inda malam ya ce wa tawaghitu kathirun wa ru'usuhum khamsa. Tagutoci suna da yawa, amma manya-manya daga cikin su guda biyar. Ko to na farko dai kar mu manta dai ta'arifi menene ake nufi da tagutu. Malam ya ce shine amu abu suna ne wanda ya game komai fi kulli ma ubida min dunillah, duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba tagutu ne. Amma ga sharadi ne, ga da sharadi wa radiya bil ibada, in ya yarda da ibada. Yawa, in ya yarda, in bai yarda ba shikenan ba ɗagutu ba ne. Annabi Isa ba ɗagutu ba ne, mala'iku ba ɗagutu ba ne, manyan manyan waliyan Allah wanda ake zuwa a ta dinga ɗauke haƙƙin Allah ana ba su, wanda ba su suka yi abin nan ba, sun karantar da tauhidi, sun karantar da kuma aje kaburburan su a ta dinga wasu shirka da wane ne, in dai ba su suka yi umarni ba, ba sun yarda da haka ba, ba akan abin da suka rayu akai ba, wayannan laysu bi taghut tawaghit, ko su ba ɗagutu ba ne. Min ma'budin, abun bauta ne, aw matbu'in, ko ana bin shi, aw muta'i fi ghairi ta'ati Allah wa rasulihi, ko kuma ana mai biyayya ba tare da ma Allah subhanahu ba wajen ba abun da yasa yayi ba, ana mai biyayya ko ga abun daga ba umurnin Allah da manzonsa ba, ko kuma mu ce ga abun da ya saba manzon Allah da manzonsa kawai sai a mai biyayya, fa huwa tagutu, ya zama tagutu. Ko to ga manya-manyan, ga manya-manyan kamar yadda ya ce wa tawaghitu kathirun ru'usuhum khamsa, suna da yawa amma ga manyan guda biyar. Awwalan, na farko, iblis, akwai iblis, shaytan kenan, adda'i ila ibadati ghairillah, wanda yake kira a bauta ma wani Allah, shi ma iblis babban dagutu ne, ba dagutu da ya kai shi. Dalilu qawluhu ta'ala, dalilu faɗin sa sarki, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Alam ahad ilaykum, shin ban yi alkawari da ku ba, ya bani adama, ya ku dan adam, Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta ma shaytan. Kina ana bauta ma shaytan ko akwai ma masu su shaytan din kawai suke bautawa. Innahu, saboda lakum aduwwun mubin, shi din makiyi ne mai bayyanar da gabar, babu abin da yake so kawai, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kullum in ba ya gan ku a cikin sa'ir ba, to hankalinsa ba zai kwanta ba. Ban ce maku kar ku bauta mai ba, ya aka yi haka? Suratu Yasin aya ta 60. To sai asani na biyu, alhakim, mai yin hukunci, ko aljair azzalimi almughayyir li ahkamillahi ta'ala, wanda yake canza hukunce hukuncen Allah subhanahu wata'ala. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗan sa madaukakin sarki, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, shin ba za ka gani ba ya rasulullah zuwa ga waɗanda suke riyawa akan cewa sun yi imani da abin da aka saukar ma, Qur'ani kenan, wa ma unzila min qablika, ko kuma sun yi imani abin da aka saukar kafin kai da Taura da Injila kenan, amma kuma wa ma'a hadha, tare da haka, yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna son su kai hukunci zuwa ga taghut. Ko wa qad umiru, alhali an umurce su an yakfuru bi, su kafirce ba taghut. Wa yuridu shaytan, shaytan yana so an yudilla, ya batar da su dalalan ba'ida, bata wanda yake manesanci. Ko shaytan yana so ya batar da shi bata wanda yake manesanci, wanda yake mai nisan gaske. Ko yawa kenan mai yin hukunci da abin da Allah bai saukar da ba, shi ma ya zama to ɗagu. Ko kamar yadda ake cewa abun nan ne dalilin saukansu, wani abu ne ya faru tsakanin Bayahude da kuma wasu daga cikin munafukai. To kaga su munafukai dama yaquluna amanna billahi wa bil yawmil akhir amma wa ma hum bimu'minin. To shi Bayahudi yake cewa yake so a kai hukunci zuwa ga manzo Allah, shi kuma munafiki yana ga a'a, a kai kawai zuwa ga Yahudawa, malaman Yahudawa, saboda ya san in an je can, tunda shi ne bai da gaskiya, za a iya ba da na goro a canza. Shi kuma shi ma Bayahudin ya san da haka, amma in an je wajen manzon Allah shikenan babu magana wannan din, dole rashin gaskiyarsa za ta fito. To shi ne aka saukar da wannan ayan nan. Ko alam tara ila allazina, shine aka saukar da alam tara ila allazina yazumuna annahu azza'am. Idan aka ce azza'am shine mutum ya faɗa abu da bakinsa, a zuciyarsa ba haka ba ne. Ko kamar yadda Allah ya ce za'ama allazina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna Thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Azzam kenan. Mutum ya faɗi abu da baki, a zuciyarsa kuma ba haka ba. To da haka shi ma yazumu annahu amana bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, lakin wa ma hadha al-amru laysa kadhalik fi qalbihi. Jama'ar musulmi, bari mu tsaya nan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Mun karanta ɗagutu guda biyu, akwai Iblis, akwai kuma na biyu wanda yake hukunci da abin da Allah subhanahu wataala bai saukar da ba, amma wannan ba ala itlaq ba, kamar yadda za mu yi bayani nan gaba. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.